Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraj ali Muhammad wa farajna bihim anta ya karim. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mu na fatan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda ni Khadija Yunus Sa'id nake gabatar muku da shirin. Nake muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A shirinmu da ya gabata ba mu gushe ba muna bayani akan ruwayar da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake sanar da Sayyida Zahra salamullahi alaiha cewa Imam Ali alaihi salam Allah ne ya zaba mata shi. Misali, Allah ne ya dubi ƙasa, ya kalla, ya ƙara kalla, sannan ya zaɓa mata miji. Sannan wannan zaɓen mijin da ya mata karamci ne. Misali, Ubangiji ya karrama ta ne, ya fifita ta akan ragowar jama'a, shi yasa ya zaɓa mata wannan mijin da kanshi. Wanda ruwayar take ci gaba da cewa Imam Ali alaihi salam ya kasance wannan mijin da aka zaɓa miki a qadamahum silman, yani shine ya riga su a duk waɗannan wanda suka zo neman nan naki da aure, suka zo neman aurenki, ya fi su daɗewa a musulunci, ko ya riga su kasancewar shi musulmi. Yawwa, irin haka dai, misali ya daɗe da shi kasancewarsa musulmi ne shi kafin ragowa ɗin kenan, duba da cewa Imam Ali alaihi salam bai taɓa shirka ba. Wannan kenan. Sannan wa azamahum hilman, yani hilm za mu iya fassara shi da ma'anar sabr, mutum ya iya ɗaukan abubuwa da dama, ya ɗaukan abu, ya iya yin haƙuri a kan shi, kusan za mu ce shi ne hilm. Wa aktharuhum ilman, banda cewa ya fi su hilm, ya fi su haƙuri da juriya, sannan kuma ya fi su ilimi. Wannan kenan. To bayan wannan za mu ga cewa kusan duka manzo sallallahu alaihi wa sallam zai ta ƙoƙarin gaya wa Sayyida salamullahi alaiha siffofin wanda ya kamata ya aure ta kawai. Misali, wa mutum mai siffa kaza shi ya kamata ya aure shi, wanda za mu ga a hadis da yawa ruwayoyi sun kawo, misali su ce wanda ya kamata ya aure ki Imam Ali alaihi salam kenan, shi ma yana da siffofi, ɗabi'u masu kyau guda har takwas, wanda za su fara da imanin shi da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, cewa Imam Ali alaihi salam ya yi imani da Allah, sannan ya yi imani da manzansa, sannan yana da ilimi, sannan yana da hikima, wa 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 haka za su yi ta faɗi. Da kuma tashbihi, kamanceceniya da za a yi kasancewa Imam Ali alaihi salam mai amr da ma'aruf ne. Amr bi ma'aruf za mu iya cewa kamar misali ya ga abin da yake daga ana wani abu ya zama wajibi ne, misali amr bi ma'ruf wajibi, ya zama wajibi ne ya yi umarni da ayi kaza. Misali ta yi ana abin da yake akasin abin da ake son, sai ya ce a Allah ya umarni da ayi kaza, misali sai umarni. Nahi anil munkar kuma za mu iya cewa kamar ya ga ana ba daidai ba ya hana. Yauwa, gana ana ba daidai ba hana, wanda aka siffanta su da Imam Hassan, Imam Hussein alaihi salam. Haka dai, wanda banda wannan ruwa za mu ga ruwayoyi da dama da suke magana akan siffofin Imam Ali alaihi salam. Da yake cewa ya Fatima, wata ruwaya ce wannan, inna Allaha a'tani fi aliyin sab'a kisalin. Sai Allah maɗauki sarki ya bani siffofi da Imam Ali alaihi salam shi ma guda bakwai, wanda zai zo ya fara bayanin wannan siffofi guda bakwai. Za mu yi ɗan ƙoƙari mu ɗan faɗi ko biyu ko uku daga ciki sai mu wuce gaba. Siffa ta farko yake cewa huwa awwalu man yashaqqu anhu al-qabru ma'i. Yani ya ce siffofin da yake an ba wa manzo tare da Imam Ali alaihi salam guda bakwai. Farko yake cewa shine mutum na farko da za a tashe mu daga kabari tare, yani manzo tare da Imam Ali alaihi salam yake magana za a tashe su. Sannan na biyu yake cewa wa awwal man yaqifu ma'i ala sirat fa yaqulu lin-nari khudhi dha wa dhari dha. Yani nan gurin da wani misali kamar ce shine mutum na farko wanda zai tsaya akan siradi tare da ni da shi. In ya tsaya tare da ni da shi zai kalli wuta, tunda misali yanda ake siffanta mana siradi za a ce Wani sili abu ne kamar silin gashi wajen kasancewa shi ɗan siriri, sannan mai kaifi kamar reza ko kamar takobi. Gashi nan dai akwai ta'abir kala-kala da ake bayani akan cewa wannan shi yake nuna cewa ya siraɗi yake. Misali siriri kamar gashi, misali siririn gashi irin na mata, da kuma kaifin shi, shi wannan siraɗin wajen yadda yake yankan mutane, ko ya ka goce shi kenan ƙasan shi kuma wuta ce misali. Wancan zafin ta yake zuwa ga misali mutanen da suke ba na kirki ba, suna fara hawan shi za su faɗa, mutanen da suke na kirki kuma za su wuce, da wanda mutanen da suke za a sha da ƙyar. Muna fatan Allah ya sa muna daga cikin wanda za su wuce da sauri mu wuce kan siraɗi ɗin. Allah kuma Allahumma yarzuquna husnal khatima wal aqiba insha Allah. To a nan gurin shi ne yake cewa muna tare da shi, shine mutum na farko da za mu zama tare da shi wanda zai kalli wuta, Imam Ali alaihi salam kenan, ya ce ɗauki wannan ki bar wannan, kuɗi za ka ni wuta kenan ake cewa ya ke wuta ki ɗauki wani ko ki ɗauki wance, wa dhari za, sannan ki ƙyale wance. Misali kar ki ɗauke ta da ma'anar cewa kar ki ɗauki wannan. Wannan kenan. Sai kuma a ce abu na ƙarshe da za mu faɗa a cikin wannan siffofi guda uku wanda Imam Ali da Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam za su kasance tare ne suke da ita, ita ce wa awwalu may yukusa idha kusit. Wa awwalu may yukusa idha kusit. Za mu ce misali kamar daga sa tufafi, sa kaya kalmar take kenan, zai zama sannan zai zama shine mutum na farko da idan aka sa mun tufafi shi ma za a sami shi. Misali idan aka suturce min jikina shi ma za a suturce masa. Duba da cewa za a ce ranar alkiyama kowa daman tun nan duniya wanda Allah ya ɗauki ranshi za a rufe shi da likkafani, shine tufafin kowa ba tare da bambanci ba. Ba bambanci mai kuɗi, mara kuɗi, mai dare, mai za a ce, mai wani matsayi a duniya, mara wani matsayi a duniya, duka ba bambanci, kamar yadda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake faɗi aya Bismillahir Rahmanir Rahim, inna akramakum indallahi atqakum, shine ba wani fiyayye sai wannan wanda ya fi ku taƙawa shine fiyayye a gurin ku, wanda Allah ya fi karramawa. Ala kulli halin zai zama kenan tun daga nan duniya, daga mutuwar mutum zai ga cewa ba bambanci. Likkafanin daidai shine dai wannan likkafani farin yadin. Wanka yanda za a yi maka, yanda za a yi maka haka za a yi wancan, ba bambanci. Sannan kabarin dai yanda za a yi, yanda wane zai kwanta a cikin shi za a kwantar da shi, kai ma haka ne. Sai fatan Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. To wannan kenan. Bayan manzo ya gama faɗan wannan siffofin, mun ga da mun faɗa cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha tun kafin ma siffofin ta amince da Imam Ali alaihi salam, wanda ta nuna farin cikin ta, farin ciki ba kaɗan ba akan cewa Ubangiji ne ya zaɓa mata miji kaza da kaza. Wanda ƙarshe za mu ga aka ɗaura auren su. Bayan ɗaura auren su akwai abin da ake kira da sadaki, da Hausa muke ce mishi sadaki. Shine misali wani abu da musulunci ko shari'ar musulunci ta halatta cewa ko kuma ta wajabta cewa, za mu ce ta wajabta cewa namiji ya ba mace akan ta zama matar shi. Wannan kenan. Ya aka yi gama wannan aka ɗaura aure, aka kai Sayyida salamullahi alaiha gidan mai gidanta, wanda wasu manya-manyan malamai suka ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi da kansa daga baya kai ta ɗakin mai gidanta. Wasu kuma suka ce dai misali Imam Ali ya ji nauyin ya ce wa manzo yana son ya tafi da matar shi, haka dai abin da ya faru aka kai ta gidanta. Daga baya manzo ya zo ya raba musu aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan cewa aikin waje na namiji ne, aikin gida na mace ne. Sannan mun yi magana akan falaloli akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha da dama. Wanda wannan falalolin muka faɗi irin ta kasance mai ilimi, ilimin maladunni da haƙuri, haƙurin ma haƙuri akan musibu da iftila'ai da suke faɗo wa mutum. Mutum ya iya juriya, ya iya tsayawa, ya ƙara jajircewa wajen bai kauce hanya ba. Banda wannan sai muka faɗi kasancewar ta misali tana cikin ayoyi, akwai wasu ayoyi da suka nuna cewa ɗaya ta mawadda da ta nuni da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabcin aso ahalin gidansa tsarkaka, wanda muka lura za mu ga min babu aula Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta ga tana da ciki, banda kore wasu nazariyat, wasu ra'ayoyi da malamai suka kan cewa ƙila ya zama Ma iyalan gidan Annabi ne, duba da za su shiga su ma, duba da cewa ayar da take kafinta tana magana a kansu ne. Ala kulli halin, da ƙarshe dai mun isa ga natija, ko mun isa ga natija za mu ce akan cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ake nufi da wayannan su ne wayanda za a shiga, wayanda za su kasance kai su ne a matsayin ahalin gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan mun duba aya ɗin mubahala wanda muka ce an ba Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wannan kusan kulasa zan ce, kulasa ce taƙaice bayanin da muka akan falalolin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, akan cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta an ba ta unwan. Misali, Sayyida Zahra a matsayinta na mace misdaƙi ce ita, ɗaya daga cikin afrad ɗin unwanin nisa ce ita, amma muka ga ita ce ta zama ta ɗauki ta zama ita ce wannan unwanin gaba ɗaya ita kaɗai, duk da cewa kuma akwai mataye da dama a wannan lokacin da za a iya tafiya da su, ballantana a ce ba a tafi da su ba. Sai muka kuma a ayan manzo ya ce wani sa'ana, bai ce mutum ɗaya ba ko kuma bai kawo wasu daban ba, sai Sayyida kawai ita kaɗai. Wannan kenan. Bayan wannan za mu iya cewa banda wannan siffan, mun ce Sayyida tana ɗauke da isma, isma ɗin irin ta wacce a'imma suke da ita ba tare da bambanci ba ko kaɗan, ta mutum ba zai iya yin kuskure ba, ba wai dan ya zance a halittarsa ba zai iya aikata kuskuren ba kamar yadda mu muke aikata misali, sai dai dan shi ɗin ya san meye ma'anar kuskuren ba zai aikata shi ba. Kuskure kenan, da kuma ƙin aikata zunubi, ko ba kawai aikata zunubi ma, tunani da shi wannan zunubin ma mutum baya yi. Muka ce ita ma tana da isma gabaki ɗaya da ƙismaiha da rabe-raben ƙisman duka biyun, tana da wannan ƙisma ɗin. Banda ƙisma dama mun faɗi haƙuri, mun faɗi iliminta da dai sauransu. Sannan Sayyida ta kasance za mu ce mace ce mai jajircewa wajen, muka ce, bin bayan gaskiya da bin bayan mai gaskiya. To bayan wannan ne za mu ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha lokaci ya zo da za mu ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fara rashin lafiya. Da ya fara rashin lafiya nan, rashin lafiya ta daga ita ba tashi. To daman manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muka ɗan kuma ba mun ce akwai hajjin da ya je na ban kwana gaba ɗaya, daga shi ba zai ƙara yin wani ba, da ya tafi da jam'i na mutane wajen ya ga ya koya musu yadda ake wannan hajjin, wanda muka faɗi bayanin shi da tafsilat, ya za mu ce muka faɗi bayanin shi a bayyane ɗaya bayan ɗaya a wancan zaman namu da ya gabata. To shi yasa yanzu ba za mu ƙara maimaita shi ba, za mu faɗi su a dunƙule. Ya zo har aka yi waƙi a Gadiru Kum, duka sahabbai suka ce sun yadda Imam Ali ne, suka daga hannu akan cewa Imam Ali ne maulansu, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man kuntu maulahu fa aliyyun maulahu, yani duk wanda yake ni maulansa ne, shugabansa ne, to Imam Ali alaihi salam shine shugabansa, misali bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam kenan, alaihi wa sallam kenan. To haka za mu ga cewa bayan an wuce nan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya je kwanta rashin lafiya. To bayan ya kwanta rashin lafiya, musulmai gaba ɗaya, ko mu ce manya-manyan muƙarrabin ɗinsa na kusa da shi, suna gurinsa akan rashin lafiyar tasa. Faja'atan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya karɓi abinsa, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya wafati. To da wannan ana wafatin nan, bayan an binne manzo an gama komai, Sayyida salamullahi alaiha ta shiga cikin baƙin ciki da tashin hankali wajen cewa wannan yanzu fa ta rasa mahaifinta ne. Banda rasa mahaifinta da ta tana kallon cewa duk wata wahala da mahaifinta ya sha wajen ya ga ya janyo mutane kan hanyar gaskiya, shiga ya janyo mutane kan miƙaƙƙiyar hanya, ya gaji ya janyo mutane wajen su bi abin da ya kamata. Amma ta ga cewa ina, ga wasu nan suna ƙoƙarin za su ga sun rusa wannan lamarin, sun rusa shi. Tunda idan ban manta ba akwai ayar da take magana akan cewa, yani me ayar ta ƙunsa, ba matanin ta za mu faɗa ba yanzu, akan cewa idan dai fa baka ayyana shugabanka ba a matsayin imami bayan ka, kamar fa baka aikata komai ba ne. Duk wannan wahalar da ka sha, duk wannan baƙin cikin, duk wannan takaicin, duk wannan hare-haren da aka kawo wajen aga an kashe manzo har aka zo aka karɓi musulunci, duka zai zama kamar baka yi komai ba. To kuma manzo fa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mahaifinta yayi wannan, amma Suna ji suna gani za a kautar da mutane daga hanyar daidai. Hakan ya sa Sayyada ta yi yunƙuri ta je wajen ta karɓi, a sunan shi, wajen ta ga ta yi magana da Abubakar ɗin, ta dawo da Imam Ali haƙƙinsa, haƙƙinsa na mai haƙƙinsa na kalifanci, kasancewa shi shine bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine imami bayan manzo. To haka dai suka ɗan yi maganganu da ita da Abubakar da maganganu har hakan dai bai yiwu ba. Daga ƙarshe ta dawo gida a cikin tashin hankalin rashin mahaifinta. Haka daga nan suka, ya ake cewa, akwai Fadak, ya zamu ce Fadak da muka yi bayani shi ma akan cewa wata gona ce, gona kamar ya ko wani guri ne da kafiran Bani Nazir. A lokacin an je, ya sunan shi? An je yaƙi da wajen aga an buɗe Khaibar, wannan gurin nasaran da yake ƙofarsa mai ƙarfi ce, mai wace mai wace ce. Alhamdulillah, da ƙarshe har manzo sallallahu alaihi wasallam suka ci galaba. Suka ci galaba akan, ya sunan su? Akan su Khaibar ɗin, 'yan ƙal'e sunan shi kome, wannan babban ginin na Khaibar, suka fitar da ansar ɗin da nasaran da ke cikinsu, nasara da ke cikinsu, suka ci su da yaƙi. To yayin da suka ci su da wannan yaƙin, sai zama akwai wani ɗan guri da yake maƙotaka da su wannan babban ginin na Khaibar. To wannan maƙotakar da suke, me ya faru? Su ma nasara ne, amma ƙabila ce 'yar ƙarama, ana kiranta da Bani Nadir, ƙaramar ƙabila ce. Da suka ga cewa wanzan wannan babban ginin, wannan babban masarautar aka iya karya ƙofar ta, da a ɗimbin tarihi aka ce ƙofa ce da ba ta karyuwa cikin sauƙi, ko kuma mutane da yawa sun gwada ba su ci nasara ba. Sai suka je suka sallama, suka je suka rubuta Annabi akan cewa sallallahu alaihi wa sallam a zo a yi sulhu. Aka zo aka yi sulhu. To nan duk me yasa muka yi wannan bayanan? Ina so ne in bayyana cewa meye bambancin ganimar da aka ci da yaƙi da kuma ganimar da aka same ta ba tare da yaƙi ba ta hanyar sulhu. To akwai ayar Ƙur'ani da take cewa, Hashar ce da take ƙara nuni da cewa akwai bambanci tsakanin ganimar da aka samu ta hanyar yaƙi da kuma ganimar da aka samu ta hanyar yin sulhu. Me ayar take cewa? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ma afa Allahu ala rasulihi minhum fama awjaftum alaihi min khayli wala rikabi walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Wannan kenan da ayar da ta zo bayanta. Duka me suke nufi? Suna magana ne akan cewa ifa, abin da aka samu kai da ifa, yani abin da aka samu cewa ifa ne wannan an same shi ta hanyar sulhu ne, to falillahi wa li rasuli. Ta hanyar kai yaƙi ce, falillahi wal, idan ta hanyar yaƙi ce zai zama cewa wannan, ya sunanta, ganima ce da musulmi za su amfana gabaki ɗaya, ba ta annabi ce ba. Amma akwai ifa ɗin da yake idan ya zama cewa ta, ya zamu ce, ta hanyar sulhu ce, to ta manzo ce. In aka yi yaƙi ta musulmai ce, idan ba a yi yaƙi ba ta manzo ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To in muka duba tarihi me yake cewa? Fadak ta kasance ta manzo ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me yasa? Saboda sulhu aka yi. Da aka yi sulhu, ƙarshe dai aka isa ga cewa wannan Fadak ta zama ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ta zama ta manzo sakamakon an yi sulhu. Da haka ya faru, sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana cewa wannan tunda tawa ce, ba ni da wani ɗa da ya rage min banda Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kuma na ba ta kyauta. Ya ce ya ba ta wannan Fadak ɗin wanda aka nuna cewa gona ce ko wani gurin shuke-shuke ne wanda Allah ya masa baiwar da an shuka, gurin da an shuka yake yabanya, yake fitowa ya yi 'ya'ya dandanan, wanda bishiyun dabino ko in ka je gurin in ya ganin ka za ka ga ba za ka ga ƙarshen su ba. Haka dai aka isa ga shi. To wannan dalilin yasa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce na bawa Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To yanzu da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wafati, sai Abubakar ya yi ƙoƙarin ya ga Ba ma Abubakar za a ce ba da farko, Umar ne ba shawara akan ya karɓe Fadak kaza da kaza, saboda za su iya ƙara ƙarfin, ya zama shi ƙarfin gwiwar mulkinsu, misali ƙarfin kujerun mulkinsu, su ƙara musu ƙarfi. Ta ina za su samu kuɗin? Ka ce ga Fadak tana ba da alkhairai da dama. Haka suka karɓe Fadak ɗin nan ta zama tasu. Nan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, bayan an ɗan yi kwanaki da wafatin mahaifinta, ta je a sunansa, ta je gurin Abubakar, in ta je fadan mulkinsa, take masa magana akan cewa Fadak ba ta manzo, ba ta musulmai ba ce ba, ballantana su karɓe daga hannunta ko daga ta amurha, daga umarninta, ta ce. Suka ce a'a, ba taki bace, saboda Ubangiji ya ce ku ba kwa gado, misali ba sa gado. Ya ce to ya ce ba ma gado? In muka duba ga ayoyin da suke cewa, misali Bismillahir rahmanir rahim, wa warasa Sulaimanu Dawud. Mai ke cewa ƙarshen ni gashi na abu ne a bayyane cewa Annabi Sulaiman alaihi salam ya gaji Annabi Dawud alaihi salam. Sai da Zahra take cewa to mu saboda ba za mu gada ba, ta dai kawo masa dalilai, za mu ga gashi nan 'ya'yan annaba sukan yi gado. To masu sauraron mu, ana mana nuni da cewa lokaci ya yi mana halin nasa. A nan za mu ce mun kawo ƙarshen zaman mu na shirin wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sai ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shiryen gaba don ganin me zai faru, tare da ni wacce na gabatar muku da shirin, Khadija Yunus Sa'id. Nake muku bankwana, nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.